Assalamu alaikum. So a bidiyon mu na yau, wanda bidiyon mu na yau ne za mu shiga module 2, wanda za mu yi magana akan abin da ya shafi long term trading. Long term trading. Wanda wasu za su ce mostly ina using Euro USD, na san yadda moves ɗin yake, me da me da me da sauransu. But I think yau zan yi taking a different approach. Zan yi amfani da wani pair wanda I think ban taɓa amfani da shi ba, amma yana cikin list ɗin pairs ɗin da suke wannan ɗina. So ina ganin zan yi using GBP JPY, wanda wannan pair ne da ban taɓa using ɗinsa ba a trading ɗina. So zan yi making analysis ɗin yanda mutum zai yi making analysis da shi. Wanda a bidiyon yau dai zan yi magana akan abun da ya shafi long term trading. Long term trading ko kuma position trading. Wanda this type of trading style, trading style ne da mutum zai ɗauki higher time frame, ya yi analyzing market ɗin a higher time frame, sannan ya executing order sa a higher time frame still. So maybe mutum zai fara duba kasuwan ne daga, sorry, daga weekly, ya executing order sa kuma a daily ko 4 hour. Though zan ce it should be from monthly, so zan buɗe shi from a monthly perspective. So bari in canza wannan ɗin resolution ɗin, USD JPY open monthly. So let's continue. So na buɗe shi kamar yadda kuke gani, kun ga yana searching, indicating that pair ne da ban taɓa using ɗinsa ba. So concept, the essence, abin da yasa nake so in using wani pair da ban taɓa amfani da shi, shine in nuna muku cewa concept na ICT ana applying ɗinsu ne kowane irin pair across any time zone. Ba lallai ba ne mutum in yana trading forex kaɗai zai na amfani da ICT concept. ICT concept za a iya amfani da su wajen trading forex, wanda kun gani na yi, na nuna live, na yi trading during news, NFP, CPI da sauransu. Sannan kuma a euro kenan. Sannan kuma shi concept ɗin za a iya applying ɗinsa wajen trading crypto, maybe BTC. Kuma za a iya amfani da shi wajen trading any kind of commodity. It does not matter whether wannan ne, forex ne, crypto ne, ko kuma commodity ne, ko me ake kiran abun nan, ko kuma indices. Any wannan za a iya applying ɗinsa wajen trading ICT concept. Wanda ina ganin a videos da za mu yi, subsequent videos da za mu yi, zan nuna muku, zan yi using maybe ko commodity, maybe maize wato masara, kasuwan masara na duniya. Zan yi amfani da shi maybe wajen making analysis ɗin, ko kuma in yi amfani da commodity mai banda masara, maybe ko in using maybe crude oil, ko kuma in yi using any kind of commodity dai da yake available, da broker da nake using yake da shi available, zan iya amfani da shi wajen making illustrations na nuna yanda kasuwan take. So kamar yadda kuke gani, har yanzu ina ta tafiya dai, gashi nan ina 2021, yanzu ina January 2019. Duk dai kawai ina so in ɗan samu kamar shekara datas da za su kai irin shekara 10 haka. Yanzu 2019 ko kuma shekara 5 dai at least. Wannan shine zai bada idea as to, tunda kun san position trading, mutum zai iya riƙe position ɗinsa for months, ya riƙe su for maybe 5 months, 6 months, 7 months, 8 months, har wata 10, har shekara ɗaya. Wasu suna riƙewa har kusan shekara 2, 3 ma haka. Mutum yana riƙe da position ɗaya, tunda kun san suna executing order su ne a weekly time frame. Za a yi analysis a monthly time frame, a yi dropping to weekly ko daily, sai a yi executing order based on PDRS, wanda idan kuka duba videos ɗina na baya, Inda na yi magana akan menene liquidity, menene fair value gap, menene order block, menene breaker block da sauransu. Duka wa'incan videos ɗin su ne za su yi guiding mutum wajen understanding yanzu bidiyon da zan fara, videos ɗin da zan fara yi yanzu a nan gaba. Daga module 2 har zuwa module ɗin da za mu shiga, har zuwa ƙarshen na videos ɗin da zan na sakewa. Dukansu suna magana ne akan concept da na yi magana akansu a baya. ICT concepts ɗin kenan. Dama su ne foundation. Indai har mutum yana so ya amfani da ICT concept ko kuma irin smart money concept, dole ne ya zama he is familiar with all those things. Although akwai bambanci tsakanin ICT da smart money concept. Smart money concept sun ɗan yi modifying abubuwan da ICT ya kawo ne. Za ku ga su ma suna magana akan fair value gap, suna magana akan, sai ka ji suna cewa inducement, suna cewa irin abun da ya shafi change of character, break of structure, wa'incan abubuwan dai. To dukansu abubuwan ICT ne. Concept ne da ICT ya kawo su, although sai suka yi modifying ɗinsu. Yanzu irin fair value gap za ka ga suna using fair value gap, but amma sometimes sai su ce inducement. So canja wa abun suna suka yi. Kamar yanzu abun da ya shafi change of character, a ICT concept kuma ana kiransa shift in market structure. Kamar a wannan ɗinsu za su ce break of structure. A ICT is ICT concept shi kuma zai ce old high or old low, breaking of old high or old low. Liquidity sweep, ICT zai ce buy side liquidity or sell side liquidity. So duka dai abubuwan da concept ne da ICT ya kawo su. So I think datan kamar ya tsaya, maybe problem na data ko wani abu haka, 2016 dai. So bari mu analyze market ɗin ko daga nan ma ya ishe mu, mun samu enough data da za mu iya amfani da shi wajen trading a kasuwan. Although na so mu ga highest high da market ya yi forming maybe subsequent years, but amma bai nuna ba. So maybe the market is making new highs. Shi yasa ba a nuna wannan ɗin ba. So bari mu analyze market ɗin from this perspective. So the first thing da za ku yi noticing shine kasuwan tana tafiya in an uptrend for a very long period of time. Daga 2018 har zuwa yanzu 2022, the market is moving in an uptrend. Sannan banda haka ina so ku yi focusing akan wannan wajen yanzu. Bari mu koma baya tukun kafin mu dawo gaba. Ina so ku yi focusing akan wannan level ɗin da market ya yi forming wannan. Kun ga market ya yi forming low a nan. Da ya yi forming low a nan, sai ya dawo ya yi clearing liquidity da yake resting a wannan wajen. Ya yi clearing liquidity, yanzu nan sell side liquidity ne. Normally mene muka ce a ICT concept? Idan market ya yi clearing sell side liquidity, we expect the market to clear the buy side liquidity. Wanda buy side liquidity mu, it can be this high or it can be this high. But since the origin of the move is from this high, so za mu iya cewa buy side liquidity mu is this. Wannan shine buy side liquidity mu. And what happened? What happened? Ku duba. Da market ya yi clearing sell side liquidity, ya yi pushing, ya yi pushing, ya yi pushing, ya zo ya yi clearing buy side liquidity. Da ya yi clearing buy side liquidity, in the process of creating this buy side liquidity, clearing this buy side liquidity, ya yi creating another low a wannan wajen. Saboda ku duba yanzu a nan, da market ya yi making low ɗin, ya yi clearing liquidity. In the process of making the high, ku duba. This is the move ba, wannan move ɗin ne shine clearing liquidity. In the process, market ya ɗan yi ranging a wannan wajen. An samu kamar range, market sai making kamar minor low a wajen nan. Da ya making minor low, sannan sai ya yi pushing. Ya yi pushing, ya yi pushing, ya yi making high ɗin a nan. Wanda shine ya yi clearing liquidity gaba ɗaya. Amma in kuka duba a nan ma, daga wannan wajen, that is where inda market ya ɗan fara consolidating, a wajen ne ya yi clearing liquidity. Kun gani? Ya yi clearing liquidity a nan, sannan ya ɗan dawo ƙasa kaɗan. Daga nan sai ya yi pushing, ya yi making another high wanda is full of wicks. An samu wicks da yawa a wajen nan. Meaning smart money sun yi taking a lot of profit a wannan wajen. Sannan market ya yi completing high, Sannan market ya dawo ya yi sweeping all the liquidities, ya fitar da all the sellers da suke ganin, da buyers kai da suke ganin the market will continue, ya yi clearing ɗinsu duka saboda mutane za su sa stop loss ɗinsu a wayannan wurare. Market ya dawo ya yi clearing ɗinsu gaba ɗaya, sannan ya yi making high, ya dawo ya yi retesting wannan ɗin, sannan ya ci gaba da moving in an uptrend. So yanzu a nan idan as a position trader, the first thing you do shine ka indicating levels ɗinka a cikin kasuwa. First, wannan liquidity da market ya yi running, wannan shine lowest low da market ya yi making from 2016 har zuwa yau. Shine the lowest low da market ya yi making. Abin da ya sa na maka wannan low ɗin saboda idan muka zo weekly time frame, za ku ga wurin is a low. It's more of a low than a liquidity grab. Wannan shine first wannan ɗinmu. Sannan market again ya sake creating another low a wannan wajen. Bari mu yi marking ɗinsa. So muna da old lows da market ya yi forming, wanda likely in the future the market might come back and run them. Wayannan su ne two lows da muke da shi. Sannan old high da market ya yi forming, muna da old high a nan. Bari in ɗauki subsequent one ɗin, wanda shine nan old high da market ya yi forming. So shi bari in canja color sa in mai da shi, bari in mai da shi ja, in mai da shi wannan kalan. Wannan shine low ɗin da market ya yi forming, old low, old high. Daga shi kuma idan kuka duba wannan wajen, akwai fair value gap, akwai fair value gap a nan. So bari mu maka shi shi ma fair value gap ɗin. This is the fair value gap. Yes. This is fair value gap. It does not matter whether ya zauna da kyau ko bai zauna da kyau ba. This is a fair value gap. Banda haka kuma, idan kuka duba, muna da order block a nan. Muna da order block a nan. To shi bari in rage wannan ɗin size, in mai da shi 1 pixel, in canza masa color, maybe mai da shi brown. This is an order block. To, wayannan su ne two levels da muke da su. Sannan between the order block again, yanzu wannan fair value gap ɗin shine fair value gap da market ya yi forming ba. A tsakanin fair value gap ɗinmu, a tsakanin wannan, a tsakanin order block ɗinmu akwai me? Akwai fair value gap da yake resting a wajen shi ma. So bari mu maka shi shi ma saboda we will make reference to it. To yanzu bari in koma weekly time frame saboda ku ga abun da na zana clearly. Sorry, weekly time frame. This is the weekly time frame. Okay, so yanzu in kuka duba wannan wajen is more of a liquidity than a this thing. Sorry, bari in ɗan tsuke abun saboda in ja shi in nuna muku abun da market ya yi making a wannan wajen. This is the liquidity. So bari in mai da shi normal size ɗinsa. But amma abun da zai baku mamaki shine a nan market ɗin bai yi running liquidity ba. Kun gani? Ya zo closer to the liquidity level amma kuma bai yi running ɗinsa ba. So these lows are still clean. They are clean. Market bai yi running ba. Liquidity da market ya yi running a wannan wajen, bari in yi amfani da abun brush nan in nuna muku. Liquidity da market ya yi running, wannan liquidity ne. Ku duba da kyau. Wannan liquidity ne market ya yi running. Shine a nan, gashi nan. Wannan liquidity. Bari in goge. Wannan.
Kun ga yanzu anan akwai liquidity da yake resting anan. Market ya zo ya yi running through the liquidity. Akwai equal lows da suke forming anan wanda market bai yi running ɗinsu ba. So we expect the market to come back and run this lows. Wannan is a confirmed move. Dole ne market sai ya dawo ya yi running wayannan lows ɗin. Ko ba jima ko ba daɗe zai dawo ya running ɗinsu, saboda these are good clean lows da market yake forming. So wannan shine abu na farko da nake so a yi observing. Abu na biyu shine maka fair value gap da na yi a nan. Yanzu kun ga anan akwai fair value gap, ga order block ɗinmu, wanda idan na ɗan gyara shi, bari in ɗan gyara shi da kyau. I think it should be that. Okay, so a wajen ne I think the market should come back to mitigate. Sannan banda haka kuma, in kuka lura, akwai volume imbalance wanda mun ba da example ɗinsa. Kun ga akwai volume imbalance a wannan wajen. Volume imbalance mai kyau wanda I think the market mitigated the volume imbalance a nan. Gashi nan in kuka duba, kasuwan ta zo ta yi mitigating volume imbalance a nan, a wannan wajen. Shine ya jawo yayi low, sannan ya ci gaba da pumping higher. So wannan kenan. To sai na yi marking old high ɗinmu ba, which is wannan wajen a weekly time frame ɗinmu, a monthly time frame ɗinmu. This is the old high. Wannan kuma shine order block da muke expecting market ya dawo ya mitigating in zai ci gaba da tafiya a sama. Kuma akwai yanzu in between it akwai fair value gap da yake resting a nan. Sannan kuma ina so in sake calling attention ɗinku to, bari in yi amfani da wannan, to wannan level ɗin, bari mai da shi, in sashi mai da shi baƙi wannan wuraren. Na mai da shi baƙi. Akwai liquidity da yake resting a nan. Saboda menene yasa an samu equal lows da suka yi forming a nan? Ga kuma order liquidity da ya so ya yi filling fair value gap ɗinmu a nan. So all expectation is yanzu market a nan muna da high, muna da another high. Market ya yi breaking, ya running liquidity, ya dawo. This is the last liquidity da muke expecting market ya yi running. Saboda a nan an samu market ya yi running sell side liquidity. Bari in goge wannan abun in nuna muku shi da kyau ku ga yadda concept ɗin nan suke aiki. A nan market ya yi forming low. Low ɗin nan kuma ya yi running liquidity ne, liquidity na wajen nan ne. In kuka duba, akwai ɗan minor liquidity market ya yi forming, ya yi running ɗinsa a nan, sell side liquidity kenan. Ya dawo ya yi running buy side liquidity a nan. Ya sake dawowa ya yi running sell side liquidity a nan. Yanzu ya sake running buy side liquidity a nan. The next thing we expect the market to do is to start dropping, to start dropping, to start dropping, to start dropping. Banda haka kuma muna da weekly order block ɗinmu a nan. Saboda wannan shine last down candle before the up move. Kuma wannan shine origin na wannan dogon move ɗin da market ya forming. So yanzu I can remove this having full assurance. Saboda yanzu wannan abun da ya sa na bar wannan level ɗin, yanzu order block ɗinmu na weekly, a monthly, we expect the market to dip deep into the order block, ya zo har wannan wajen. So from here, after running this liquidity, we expect the market to start dropping. Ya ci gaba da dropping, ya ci gaba da dropping har sai ya zo wannan level ɗin. This is the order block. From here, then we expect the market to make a minor bullish move, ya sake komawa mitigating supply zone ɗinmu ko kuma bearish order block ɗinmu da market zai yi forming lokacin da yake dropping. We expect the market to mitigate it a sama can. Sannan ya dawo ya clearing wannan liquidity, which is a sell side liquidity na monthly time frame. So wa'annan su ne expectation ɗinmu a kasuwan. Kuma haka any position trader zai yi wannan a kasuwan. Yanzu a nan yanzu in position trader yana neman entry, for example, Zai yi dropping into lower time frame daily, saboda he will be looking for a selling opportunity rather than a buying opportunity, saboda overall direction ko kuma institutional order flow na kasuwan gaba ɗaya ya nuna the market will be bearish. Kuma kun gani again, ga wani extra confirmation da muke da shi a nan. Mun samu equal lows da suka yi forming a nan, wanda we expect the market to run them all, all gaba ɗaya ya yi running ɗinsu. So as a position trader, yanzu idan zan shiga kasuwan nan ne zai yi taking ɗinmu into the other concept na ICT, breaker block, wanda na yi magana akan shi, breaker block. So yanzu ina ne breaker block yake faman forming? A nan. Idan kuka duba, market ya making high, ya yi making low, ya yi making higher high. Yanzu what are we expecting the market to do? So ya yi making low, ya yi making high a nan ba, amma ga low ɗinsa a nan, ga low ɗin high ɗin a nan. Ya yi making low, ya yi making high. Sorry, idan za mu ɗauki breaker block ɗin daga wannan level, yanzu nan ya yi running liquidity ne a nan. So this is the high da market ɗin ya yi forming, ya yi running liquidity, and this is the low, this is the higher high. Yanzu we want the market to form a lower low a nan. Idan market ya yi making lower low a nan, sai mu duba last down candles ɗinmu da market ya yi making, sai mu maka su, su ne za su zama breaker block ɗinmu. Da zarar market ya sake komawa ciki, yana shiga, then we go, we sell. Idan muka yi selling kuma, first TP mu tun muna neman wannan ɗin ne on a weekly time frame basis. First TP mu zai zama idan market ya yi filling fair value gap ɗin nan, which is about, bari mu yi calculating pips ɗin. Let's say a wannan wajen ne muka samu entry. Daga wannan wajen zuwa nan, zuwa inda market ya yi filling fair value gap ɗinmu is about 1126 pips, 1126 pips, wanda dama na ce muku position trading suna ɗaukan pips ɗinsu in thousands. Second TP mu zai zama a nan inda market zai koma mitigating, which is around 2005 pips. Last TP mu ko third TP mu zai zama a nan, which is about 2500 pips. Sai mu taking all wannan ɗinmu, profits ɗinmu a nan, sai mu sake jiran neman new entry lokacin da market zai koma into the supply zone, or in mun samu extra confirmation ana akan cewa market ɗin zai sake komawa ya dipping into the supply zone, sai mu shiga entry a nan, wanda the supply zone I think zai iya komawa har ya dawo wannan wajen, wanda is about 7000 pips. Or we just hold the last position, mu bar shi har ya zo ya clear wa'innan liquidity, wanda idan ya yi clearing liquidity ɗin nan ya kama kusan 3788 pips, wanda this is a massive pips da mutum zai yi catching a kasuwa. So wannan shine abun da ya shafi position trading. So a video mu da za mu sake nan gaba, za mu fara shiga abun da ya shafi, yanzu nan mun yi magana akan long term trading. The next za mu yi magana akan swing trading, kuma yadda mutum zai nemi entries ɗinsa a swing trading. Daga nan kuma sai mu fara shiga day trading. Daga day trading haka haka har mu shiga scalping. Daga nan sai mu zo mu yi top down analysis. Sai I think mun gama. Sannan kuma in between, lokacin da muka shiga day trading ko kuma short term trading ma, zan nuna wasu kaman, me ake kiransu, wasu kaman cheat zan ce, da mutum ya kamata ya sani a kasuwan, wayanda za su taimaka wajen understanding a satin menene kasuwan za ta bayar. Wanda idan muka zo wannan ɗin za ku gan shi very very clearly. Saboda gurin is, zan yi magana da kyau sosai, zan yi abun in details. Don I think zan yi making more than one video a wajen. Zan yi making like five videos relating to shi cheat ɗin da mutum zai samu a kasuwa. Wanda cheat ɗin nan za su baka idea as to menene wani framework ne market ɗin zai bayar a satin. Su ne yanzu bari in ɗan fara baku idea as to yanda abun yake. Shi ne zan zo in yi magana akan Monday, Tuesday high of the day, high of the week, Wednesday's reversal, Thursday's reversal, Monday high of the day, Monday low of the day. Dukansu kowane wannan da kowane framework zai baka in kasuwan zai yi bullish ne, daga wani rana zai fara making bullish moves ɗinsa. In kasuwan zai zama bearish ne a satin, daga wani sati zai fara bearish. In kasuwan ranging ne ma zai yi, daga yaushe ne zai fara ranging ɗin. Sannan menene implication na news satin da za a yi news, CPI ko NFP, menene implication ɗinsu akan abun da market ɗin yake forming a satin? Duka waɗannan da mutum zai ga, za ku gane su da kyau. Kuma da zarar mutum ya yi understanding wayannan abubuwan, to kasuwan ba za ta na bashi mamaki ba. Saboda already ya san menene kasuwan za ta bayar kuma me yasa ta ba da abun da sauransu. So wayannan abubuwan za mu yi magana da su, za mu yi magana akan su in details idan muka shiga videos da suke magana akan short term trading. Sannan kuma uwa uba idan muka zo day trading, nan ma zan ba da wani cheat da kasuwan yake bayarwa. Nan ne za ku understanding irin style na trading da nake yi, wato session trading. Don ni I'm a day trader, though ba day trading kaɗai nake yi ba gaskiya. Kusan duk wani concept na ICT in banda swing trading, in banda position trading, all other concept ko kuma all other framework na ICT, trading style na ICT ina yin sa. Zan iya short term trading, ina short term trading, ina swing trading, sannan kuma ina day trading. Amma gaskiya na fi ƙwarewa akan short term trading da kuma day trading. Kuma abun da ya sa na fi ƙwarewa a kansu saboda understanding na wa'yancan cheat ɗin da ICT ya bayar, da za ka yi understanding menene kasuwan zai yi a satin, sannan kuma a ranan ma wani irin abu ne ake expecting a sessions da market ɗin yake forming. Saboda akwai Asian session, akwai London sessions ɗin dama guda huɗu ne. Akwai Sydney session wato Australia, akwai Asian session na Tokyo kenan, sannan akwai London session, sannan akwai New York session. To so na fi trading, trades ina gaba ɗaya na rana ina yin su ne a London da kuma New York. So za ku understanding yanda nake trading, trading style ɗina da nake using based on ICT day trading na session trading. Za ku yi understanding yanda nake using ɗinsu. So thank you. Until next time. Assalamu alaikum wa rahmatullah.